العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau Lahadi 29 ga watan 6 shekara ta 1425 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ita kuma ce safiya ta 15 ga watan 8 shekara ta 2004 miladiya, don ci gaba da karatun littafin Matnul Waraqat fi Usul Fiqh. Wannan kuma shine darasi na 13 ko? Ina za mu tashi? Ina jin za mu tashi ne akan alqiyas ko? Wa amma alqiyas fa huwa raddu al-far'i ila al-asli bi'illatin tajma'uhuma fil hukmi, wa huwa yanqasimu ila thalathati aqsam: ila qiyas 'illatin wa qiyas dalalatin wa qiyas shabahin. فقياس العلة ما كانت العلة فيه موجبة للحكم، وقياس الدلالة هو الاستدلال بأحد النظيرين على الآخر، وهو أن تكون العلة دالة على الحكم ولا تكون موجبة للحكم. وقياس الشبه هو الفرع المتردد بين أصلين فيلحق بأكثرهما شبها. ومن شرط الفرع أن يكون مناسبا للأصل، ومن شرط الأصل أن يكون ثابتا بدليل متفق عليه بين الخصمين. ومن شرط العلة أن تضطرد في معلولاتها فلا تنتقض لفظا ولا معنى. ومن شرط الحكم أن يكون مثل العلة في النفي والإثبات، والعلة هي الجالبة للحكم، والحكم هو المجلوب للعلة. Wannan shine alqiyas a jumlace. Ya kasa su gida-gida, duk da cewa maganarsa tattararriya ce matuƙa, ya tattare abubuwa da yawa ƙarƙashinta. Kashi na farko ya yi ta'arifin qiyasi. Wa amma al-qiyas fa huwa raddul far'i ila al-asli. Wato abin da ake nufi da qiyasi shine ka ɗauki reshe ka mayar da shi zuwa ga asalinsa, bi illatin tajma'uhuma fil hukmi, saboda wata illa wadda take hada su su biyun wajen hukunci, take hada tsakanin mai da mai, tsakanin reshe da asali, wata illar take hada su wajen hukunci. Wato wannan shine ta'arifin kiyasi a wajensa shi malami. To asalin lafazin alqiyas, waɗansu malaman suka ce masdari ne, masdari ne na qayasa yuqayisu muqayasatan wa qiyasan. Qayasa fi'li madi, yuqayisu fi'li mudari'i, muqayasatan ko qiyasan, da alqiyasu da almuqayasatu, wato sai zanto su ne masdarin kalmar. Waɗansu kuma sukan ce wani lokaci masdari ne na ƙasa ya ƙisu ƙiyasan, amma dai ƙasa madi ya ƙisu mudari'i, masdar ɗinsa zai zama ƙaisan ba ƙiyasan ba. Ƙasa ya ƙisu ƙaisan, daidai da daraba yadribu darban. Yana shekara 5 ba za ka iya kiyasan su ba, don za ga akwai farik bainahuma shafi jiddan, amma bambancin shekara ɗaya ko abin da yake ƙasar shekara ɗaya wani abin da za ka iya kamanta su da juna. Wane ya haddace kamil alquran, wane ya haddace izu 55 na alqur'ani, kaga sa iya mai kamanceceniya da juna, dan duk wanda ya haddace izu 55 ma zai iya cin kasuwa a wurare da yawa a ɗauka hafizi ne ya haddace gaba ɗaya, ba za a ɗauka cewa akwai ragowar biyar da bai karasa ba. To kaga wannan zaka iya kiyasin wani da wani, wani ya zo ce ma da ce ai wani ma haddace ne, Ya karanta kaza, ya karanta kaza, ya karanta kaza, ma'ana dai akwai wani nau'i na me at-tashabu, kamanceceniya da juna a tsakaninsu. To sai a ce qayasa, ma'ana ya kamanta waɗannan ababai guda biyu, yuqayisu yana kamantawa, qiyasan ko muqayasatan shine masdar. Ina fata an fahimta. Amma idan muka ɗauki qasa ya qisu, qasa shi ma kamantawa ne, amma an fi auna, an fi tafiyar da shi akan gwadawa, gwada abu. An fahimta ko? Na an kawo maka yadi a linke, nan ma an kawo maka yadi, ka kasa tantance wanne ya fi yawa, yawan su ɗaya ko ba ɗaya ba, sai ka zo ka sa tape ka auna wannan, sannan ka sa tape ka me ka auna wannan. Shine kasa ya fisu qaisan masdarin. Wannan min haisul lugha kenan. Amma min hais al-istilah shine kamar yadda faɗa, raddul far'i ila al-asli bi illatin tajma'uhuma fil hukm. Waɗansu kuma a madadin haka sukan faɗo wata magana daban, su ce hamlu ma'lumin ala ma'lumin, hamlu ma'lumin ala ma'lum. Hamlu ma'lumin ala lil istiwa'i bihi fi illati al-hukmi, lil istiwa'i bihi fi illati al-hukmi. Duk dai ma'ana ɗaya ce, hamlu ma'lumin ala ma'lum ko raddul far'i ila al-asli. Hamlu ma'lum, wannan al-ma'lum al-awwal sai zanto shine me? Al-far. Al-ma'lum al-thani sai zanto shine me? Al-asl. Lil istiwa'i bainahuma shine li illatin jami'atin bainahuma fi illati al-hukm, lil istiwa'i bihi fi illati al-hukm. Ko kace hamlu ma'lumin ala ma'lumin, ko kace raddul far'i ila al-asli, duk dai ma'anar za ta koma ɗaya ne. Ma'ana ko da ka je wani littafi kaga an sa haka hamlu ma'lumin ala ma'lumin, shine ne raddul far'i ila al-asli bi illatin tajma'u bainahuma fil hukm. To wannan sai nuna maka cewa a shi a kiyasi ana buƙatar rukunai wanda sai sun cika sandan kiyasi ya tabbata. Na farko akwai al-asl, ko na biyu akwai me? Al-far. Na uku akwai al'illa. Na huɗu akwai al-hukmu. Ina fata an fahimta. Al-aslu, al-far, sannan al'illa, sannan al-hukum. Wannan al-aslu din wani lokaci akan ce masa al-maqisu alaihi. Al-maqisu alaihi. Wannan al-far din akan ce masa al-maqis kadai. An gane ko? Al'illa kuma a barta a yadda take, sunanta illa. Al-hukumu shine abin da zai zama at-tahlil aw at-tahrim. An gane ko? Hukuncin ya zama mai halacci ko haramci. Al'illa kuma ita ce manatul hukum, abin da da ita aka ratayar da hukuncin. Ma'ana al'asul maka iya ce masa mai al-maqisu alai, al-far'u mukan ce masa mai al-maqis, al'illa muna iya ce mata mai manatul hukum, abin da da shi aka ratayar da hukunci. Sannan al-hukmu da ya dama shine imma an yakuna tahlilan wa imma an yakuna tahriman. To wannan shine kiyasi tare da kunansa guda huɗu. Kaga al-maqisu alaihi, al-maqis, al-illa, al-hukm, ya zama arkanuhu arba'a. Ina fata an fahimta. Yanzu misali, nassa Allah subhanahu wa ta'ala ala tahrimi akal yatama. Allah ya nassanta haramcin cin dukiyar marayu, ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Hadha nass. Ubangiji ya haramta cin dukiyar maraya. To sai wani ya zo ce ni ba cin dukiyar maraya zan yi ba, ba zan ci ba.
Amma zan ɗauki dukiyar maraya in sai rigar da zan sa, in sai mashin ɗin da zan hau, in sai keken da zan hau, ko in sai wani abin sha da dukiyar maraya, ba ci ne ba, dan Allah ce al'aklu ya akuluna, kaga al'aklu kenan. Ni kuma yanzu a shurbu ne ko me allibas. Sai zo ya tambaye ka meye hukuncin sanya tufafin maraya, meye hukuncin shan dukiyar maraya. Sai ka ce masa me, halal ko haram? To lokacin da ka ce haram, haram ne shan dukiyar maraya ko sanya tufafi na dukiyar maraya, to wannan abin da ka faɗa hal qultahu bin nas aw bil qiyas? Kaga bil qiyas ne ka faɗi, qiyasi kai, dan ba nasi ba ne bai ce haka. Nasi cewa innal ladzina ya'kuluna, bai ce bai yashrabuna. Ina fata an fahimta. Nasi abin da yake kenan, ya'kuluna, bai ce bai yashrabuna. To kaga a nan gurin kai sai kai qiyasi. A nan gurin al'aslu shine me? Al'akl, wanda shine asali, wanda da shi aka haramta. Alfaru ɗinsa shine me? Ashur. Ina fata an fahimta. Al-hukm ɗinsa shine me? Al-hillu aw al-hurma? At-tahrim. At-tahrim. To menene illar da ta sa aka haramta cin dukiyar maraya? Menene illa? Idan ka ce al-itlaf shine illa, ani ban bata dukiyar ba, amfani ne da ita. Menene illa da ta sa? Ma'ana az-zulm, idza akalta malahu faqad zalamtahu. Hadha az-zulm kama huwa mawjudun fil akli mawjudun fi shurbi. Ina fata an fahimta. Fama damat al-illa wa hiya az-zulm mawjudatan fil akli wa mawjudatan fi shurbi, idan nulhiqu ash-shurba bil akli. Ina fatan ka fahimta. Allah ya haramta mun az-zulm. Ka iya cewa illa ita ce az-zulm, ko illa ita ce al-intifa. Lamma akalta faqad intafa'ta, wa lamma sharibta fakadhalika intafa'ta, wa lamma labista kadhalika intafa'ta. Lakinnana la naqulu bil intifa masalan, naqulu bimadha? بالظلم، لأنك لما أكلت ماله فقد ظلمته. إذن الظلم هو الإلة في التحريم. To shikenan sai mu ce wannan az-zulmu din kama huwa mawjudun fil akli mawjudun fi shurb. Sai mu ce yadda ci yake haramun to kuma ya zama mai sha ma ya zama haramun, kuma tufafi da ita ma ya zama mai haramun. To kaga a nan idan mun ce al-illa ita ce az-zulm, az-zulm mawjudun fi kullin min al-akli wa shurb, idan mun ɗauka ita ce illa. To kaga a nan gurin lokacin da ka haramta cin dukiyar maraya ka haramta ne bin nas, amma idan ka haramta sha ka haramta ne bi maza? Bil qiyas. Haka idan ka haramta yin tufafi da ita shi ma ka haramta bi maza? Bil qiyas. Haka idan ka haramta kona dukiyar maraya, wani ba ci ba zuwa yi tunna mata wuta, bai ci ba bai sha ba bai tufafi ba, ya ce ai abin da Allah haramta ci ni ban ci ba, konawa yayi. Kaga shi ma ya zama al qiyas. Ina fata mun fahimta, duk da cewa darajatul qiyas in takhtalif. To wannan shine asalin qiyasi idan mun fahimta, wato raddul far'i ila al-asli li'illatin ko bi illatin tajma'uhuma fil hukmi, saboda wata illa da ta hada tsakanin ta fuskar hukunci. Sai ce wa huwa yanqasimu ila thalathati aqsam, qiyasi ya kasu kashi uku. Ila qiyas illa, akwai qiyasul illa, wa qiyasu dalala da qiyasu dalala, wa qiyasu shaba. Hadhihi aqsamun thalatha lil qiyas. Waɗansu malaman sa iya cewa ya kasu kashi biyu, amma da wani itibarin ne. Haza bi itibar wa zaka bi itibarin akhar. Sukan ce al qiyas yanqasimu ila qiyasin jali wa qiyasin khafi.
Qiyasun jaliyun wa qiyasun khafi. Ina fata an fahimta. Al-qiyasul jali shine wanda illar ta zanto a sarari. Al-qiyasul khafi wanda illar ta zanto a ɓoye. Idan mun ɗauki wancan kasan, kamar wani ya zo ya ce maka shan dukiyar maraya ko tufafi da dukiyar maraya haramun ne, irin yadda ci yake haramun. Menene illa? Sai muka faɗa abin da ya faɗa nan, muka faɗa abin da muka faɗa nan shine illa. Wannan illan a ɓoye take ko a sarari take? A sarari take, a sarari take, eh, a sarari take. To sai kuma wani ya zo ya maka fatawa ya ce da kai, shin akwai riba a cikin shinkafa da gero da dawa da maiwa da wake, ko babu riba a cikinsu? Sai ka ce riba tana gudana a cikinsu. Kar ka manta fa nassi bai zo ba a kansu cewa riba na gudana a cikinsu. Nassi ya zo akan albur da ash-sha'ir. Sai ka ce eh, yau ai abin da illar da ta sa aka illar tabbatuwar riba cikin albur wato alkama da ash-sha'ir wato shi sha'ir, illar da ke cikin su kaunu kulli wahidin minhuma makilan, kasancewar kowane ɗaya daga cikin su ana auna shi da mudu. To haka duk abin da ake aunawa da mudu shi ma ya shiga ciki. Da gero da dawa da shinkafa da wake duk ana auna su da mudu irin yadda ake auna alkama da mudu. Hadhihi hiya al-illa. Fadda'a hadhihi hiya al-illa. Wannan illa din gairu wadiha fi'lan. Dan wani zai iya zuwa ya ce a'a, al-illatu fi ijra'ir riba fil burri kaunu riba mat'uman, idan fa kullu ma huwa mat'um tajri fihi riba. Dan haka na yadda cewa akwai riba a cikin shinkafa da gero da dawa da wake, domin kowane ɗaya daga cikinsu dangin abinci ne abin ajiyewa. Da haka alkama dangin abinci ne abin ajiyewa. Abin da yasa aka gudanar da riba a cikin alkama kasancewar ta dangin abinci wanda a iya taskance shi. To da haka duk abin da yake da wannan sifar, ko da nasi bai zo a kansa ba, shi ma riba za ta gudana a cikinsa. Wani sai ya zo ce wannan ita ce illa kaunuhu mat'uman muddakharan. Wani ya zo ce al'illa kaunuhu makilan, kasancewar yajri fihi al-kayl. To kaga idan mutum ya faɗi wannan illar ya tabbatar da riba a cikin wannan dangin abinci da muka ambata, hadhihi al-illa hal hiya wadiha am khafiyya? Khafiyya. Domin alladhi qala bi anna al-illa hiya al-kayl wallazi qala bi anna al-illa hiya at-tu'm aw at-ta'am, kaga kowanne gairu wadiha fi'lan. Amma dai za mu ɗauka kiyasi ne, sai dai kiyasi ne khafi ba kiyasi ne jali ba. To waɗansu haka suke karkasa shi, ma'ana sukan yi nazari zuwa ga me bayyanuwar illa ko rashin bayyanuwar ta. Fa idza kanat al illa wadiha yusammunahu qiyasan jaliyan, wa idza kanat khafiyya yusammunahu qiyasan khafiyan. Haka waɗansu suke karkasa shi. Kaga ba ka san da malam yayi a nan ba, shi ko malam a nan gurin sai ya karkasa shi kashi uku. Akwai qiyasul illa, akwai qiyasul dalala, akwai kuma qiyasul shabahi. Zai bayanin kowanne dan mu gane. Yace qiyasul illa ma kanat al illatu fihi mujibatan lil hukm. Abinda ake nufi da qiyasul illa shine wanda illar hukuncin ta zanto lalle tana wajabtar da hukunci, tana wajabtar da ma'ana tana wajabtar da tabbatar hukunci fil far'i kama kana wajiban fi maza fil asli. To a nan sai su buga maka misali da kamar wannan, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa dan adam dangane da iyayensa guda biyu, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Fadan sa cewa fala taqul lahumu uff, hadha man'un min at-ta'fif. At-ta'fif a cikin harshen Larabci shine adna maratibil isa'a, darajar ƙasa ta ƙarshe ta munanawa, an hana mutum yawa iyayensa. Dauki menene wanda yake darajar ƙasa ta ƙarshe, to an haramta mutum yawa iyayensa wannan abu. Abinda daga shi babu wani abu mai ansa sunan munanawa, sai dai kuma a shiga kyautatawa. To ko mun kankantar munanawa an hana mutum yawa iyayensa. At-ta'fif waɗansu suna fassara shi ad-dajar, Mutum ya nuna kosawarsa ko da tsaki mahaifinsa ya ce yi kaza, mutum to wannan dajar kenan, ta'fif kenan. To Allah ce fala taqul lahumu uff, haka nassin Qur'ani. To sai wani ya zo sai ya zagi mahaifinsa, wal iyazu billah, ko wani ya zo sai ya daki mahaifinsa. Da zagi da duka ba su ne at-ta'fif ba. To amma meye hukuncin su, halacci ko haramci? To a nan lokacin da kace zagin mahaifa ko ƙyale zagi, dukan mahaifa wato ainihin haramun ne, hal qulta zalika bin nas aw qulta zalika bil qiyas? Bil qiyas, bil qiyas. Anta qista ad-darba ala at-ta'fif, fama dama at-ta'fif muharraman fakadhalika ad-darbu muharramun. To amma ma hiya al-illa fi tahrim at-ta'fif? Menene illar da ke cikin haramta ta'fif? Dan mu duba maga akwai ta a cikin ad-darb ko babu. Al-isa'a munanawa, al-iza cutarwa. Da lokacin da kai tsaki mahaifinka zai ji ya cutu, ya cutu. Lokacin da kai tsaki ka munana. To wannan munanawa ko cutarwa samuwarta a cikin tsaki ko ta'afif shine kasansa yafi yawa, ko kuma samuwar wannan a cikin duka, wanne yafi yawa? A cikin duka. To wannan shine qiyasul illa, ya zanto reshen shi ya fi cancantar hukuncin ma sama da me, sama da asali. Domin al-iza'ul mawjud fi ad-darbi aktharu bi kathirin min al-iza'il mawjud fi at-ta'fif. Shi yasa sai ce masa al-qiyasul awlawi, yani ma kana al-maskutu anhu aula bil hukmi min al-mantuq. Abinda aya ta yi shiru bata ce komai akan sa ba, shi ya fi cancantar hukuncin ma sama da me abin da aya ta yi magana akan sa. Yani ma kana al-far'u aula bil hukmi min al-asli. To shine al-qiyas al-awlawi, kuma shine ake cewa qiyasul illa. An gane ko? Domin illarsa a nan gurin ta wajabtar da hukunci ko shakka babu. Da ganin duka ina jin ko da ba cewa mutum duka ba kyau ba, ya kamata ya fahimci cewa cutarwar da ke cikin duka da ta fi ta me wasu ke cikin tafi. Wannan shine qiyasul illa. Kuma suna buga misali da irin wannan dangane da kona dukiyar maraya da muka yi magana da su. Allah ya haramta cin dukiyar maraya, sai wani ya zo ya kona dukiyar maraya. To kaga konawa ai ba nasi da ya zo ce kar ka kona dukiyar maraya, amma nasi ya zo ya nuna ci haramun ne. To sai ka zo aka tambaye ka me hukuncin kona dukiyar maraya, sai ka ce me haramun. To a nan gurin ya zama nau'i ne daga cikin nau'uka na qiyasul illa, saboda me tsakanin cin dukiyar marayar da kona ta wanne ne yafi cancantar haramci? Konawa. Li'anna al-akila yantafi bima akala wa sharib yantafi bima sharib, lakin al-muhrik alladhi ahraqa malan hal yantafi bidhalik? La yantafi bidhalika. To kaga illar da ke cikin mata fi abin da shine qiyasul illa. Qiyasul illa kenan, ina fata an fahimta. To wannan shine qiyasul illa, ya zanto reshe ya fi cancantar hukunci sama da me asali, ko ka ce illa ta fi bayyana a cikin reshe sama da bayyana ta cikin me, cikin asali, shine qiyasul illa. Haka suka rada masa suna su malaman usulul fiqh. To sai kashi na biyu, wa qiyasu dalala. Qiyasu dalala ko ka ce qiyasu dilala ko qiyasu dalala duk daidai. Menene qiyasu dalala? Huwa al-istidlalu bi ahadi an-nadhirayn ala al-akhar, wa huwa an takuna al-illatu dalatan ala al-hukmi wa la takunu mujibatan lil hukm. Wato kafa hujja da ɗaya daga cikin ababai guda biyu masu kama da juna. Kafa hujja da ɗaya daga cikin ababai guda biyu masu mai kama da juna. Istidlalu bi ahadin nadhiraini alal akhar. Kafa hujja da ɗaya daga cikin ababai guda biyu masu kama da juna akan dan uwansa.
Huwa an takuna al-illatu dalatan ala al-hukm wa la takunu mujibatan lil-hukm. Illa a nan gurin ba wajabta hukunci take ba, amma tana nuni ga cewa hukuncin da ka sa a can fa akwai shi a nan, amma a can ko wajabta maka take. Dan duk wanda aka tambaya tsakanin tsaki da duka wanne yafi, zai ce ai duka ma yafi cancantar hukunci, kaga mujibatan lil hukum kenan. Amma wanda kuma nan gurin akwai sun yi daidai da juna, wujudul illa fil far'i ka wujudihi fil asli, yani nisbatul illa mutasawiyatan bain al far'i wal asli, kamar wato kaso din na illar yadda yake a cikin asali haka yake a cikin far'i, ba wanda ya fi wani cancanta. To a nan gurin ka iya kafa hujja da qiyasu shurbi alal akli, domin da ashurbu da al aklu akwai wanda ya fi wani girma, da ashurb da kuma al aklu da al libas ba wanda ya fi wani, duk ɗaya ne. Ina fata an fahimta. To ka ganin gurin sai a ce masa wato ainihin qiyasu dalala. Idan da a ce samuwar illar ya fi a cikin far'i sai a ce masa qiyasu me? Qiyasul illa. Amma in daidai wa daidai sai a ce masa qiyasu ad-dalala. Daga nan sai wa qiyasu shabahi, abin da ke kira qiyasu shabah, wa huwa al-far'u al-mutaraddid bayna aslayn, shine wani reshe wanda ya kama da waɗansu asalai guda biyu, ko dai mu ce ya fi kama da can asalin ko ya fi kama da can asalin, kuma hukuncin da ke can asalin ba shine a cikin nan asalin ba. To qiyasu shabahi kenan. Fa yulhaqu bi aktsarihi ma shabaha. To a nan gurin in reshe yayi kama da asali guda biyu, sai mu yi ƙoƙarin mu tattara kamannin da ke cikin wannan asalin da kamannin da ke cikin wannan asalin, sai mu ga shi reshen wane kaso ya fi ɗauka mafi yawa, kamannin da ke cikin can suka fi yawa ko kamannin da ke cikin can suka fi yawa. Ina fata an fahimta. A misali kamar bawa, bawa sai zo ya yi kisan kai, bawa ne ya zo ya yi kisan kai, ko kuma ba bawa ya yi kisan kai, shi bawa aka kashe, mutum ne ya zo ya kashe bawa, kana da bawa sai wani zo kashe shi, to ya za a yi? Za mu yi masa kuɗin bawan nan ne ya biya, ko kuma zai biya diya ta ɗan adam? Don shi bawa yana da asali guda biyu da yake koma zuwa gare shi, yana kamanceceniya da mamlukat, dukiya ko dabbobi, sannan yana kamanceceniya da al'aharar, ‘ya'ya. Ya yi kama da ɗa tun da bawa an wajabta masa musulunci, kalmar shahada, sallah, yadda ɗa zai kalmar shahada zai sallah, an wajabta masa azumi, yadda ɗa zai mai azumi, an wajabta masa al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, yadda ɗa zai mai. To kaga nan yana da kamanceceniya da ɗa. To ko in yana da kamanceceniya da ɗa, inda mutum zai kashe ɗa, me hukunci a kansa? Zai a mu ɗauka na kuskure, zai biya diya, diyar ɗan adam zai biya cikakkiya. To amma kuma shi bawa yayi kama da dabba, dan idan kana da raƙumi kana da bawa, ya halatta ka sayar da raƙumin kuma ya halatta ka sayar da, ya halatta ka yi kyauta da raƙumin kuma ya halatta ka yi kyauta da, ya halatta ka ba da raƙumin a matsayin jingina, ya halatta ka ba da bawan a matsayin. To kaga a nan yayi kama, yana da asali guda biyu da yake koma zuwa gare shi. Ina fata an fahimta. Idan mun kamanta shi da raƙumi, to kaga a nan gurin ba za a biya diya ba. Idan mutum ya kashe maka bawa sai dai a yi mai, sai dai ka sa farashi yadda kake ba da farashin raƙumin ka a biya ka, sai ka farashin bawa a biya ka. Idan ko mun kamanta shi da ɗa, to sai a biya diyyar sai yadda ake biyar diyyar ɗan adam. Sai mu ga menene musulunci ya ce diyyar ɗan adam, sai a kallafa wa mutum ya biya diyyar ɗan adam. To a nan gurin aikin da ke kanka a matsayinka na mujtahidi idan ka zo bayar da wannan hukuncin, ka kalli illoli, ka kalli sifofi na bawa da sifofi na raƙumi, kamancece ne da raƙumi ita tafi yawa ko kamancece ne da me da ɗa. Inda a da'awarka kake ganin nan ne yafi yawa sai kai ilhaƙinsa da shi. To wannan shine ake ce masa me qiyasu shabahi, Shine dukkan wani reshe da yake da asali guda biyu. To kiyasin da ake anan sunansa kiyasu shabahi, domin kama aka fi lura da ita ina tafi yawa domin a yi ilhakinsa da ɗaya reshe, ɗaya asalin ba ɗaya asalin ba. Wannan shine kiyasu shabahi. Ina fata an fahimci wannan. Wa qiyasu shabahi wa huwa al-far'u al-mutaraddid bayna aslayn fa yulhaqu bi aktharihima shabahan. Wa min shart al-far'i an yakuna munasiban lil asli, wa min shart al-asli an yakuna thabitan bi dalilin muttafaqin alayhi bayna al-khasmayn. Yana daga cikin sharadi wato na alfar an yakuna munasiban lil asli, dole ya kasance yana da illar da ta dace samuwarta a cikin asali. Domin idan ka zo kai kiyasin da babu illa a tsakanin, babu illa a cikin far'i din irin wadda ake da ita a cikin asali, wannan kiyasin ba zai zama karɓaɓɓe ba. Ina fata an fahimta. Shine sai a ce masa kiyasun ma alfarid ko a ce masa fasidul itibar. San san ba za a karɓi wannan abin nan ba. Sannan wa min shart al-asli an yakuna thabitan bi dalilin muttafaqin alaihi bain al-khasmayn. Yana daga cikin sharadin asali shi wannan asalin ya zanto ya tabbata ne ta hanyar dalili wanda an yi ittifaki a kansa baina khasmaini, tsakanin mutane guda biyu masu husuma. Wannan fa idza kana al-qiyasu fi babil munazara, idan munazara kuke kai da mutum kenan, to dole yayin da zaka yi masa kiyasi ka haramta wani abu, ya kasance shi asalin da ka mayar da far'i zuwa gare shi shi ma ya yarda da shi dama. Amma in shi bai yarda da asalin ba, dan me zaka yi kiyasi a kansa? Ina fata an fahimta. Zan ce to ai ni ban yarda da asalinka ba, asalinka da kai ka koma zuwa gare shi ni ban yarda da shi ba. Kaga anan gurin ya riga ya rushe ka. Don kiyasi zaka yi shi kuma kiyasi sai kun yi ittifaki kai da shi akan asalin. Idan muku ittifaki kai da shi akan asalin ba, kaga ba zai yiwu ba kenan. Ina fata an fahimta. A yanzu misali, Hanafiya suna ganin cewa idan mutum ya kashe ɗan adam kisa na ganganci bi musaqqal, babu kisasi a kansa. Kamar mutum yana bacci, mutum ya ɗauki wani katon dutse ya jefa mishi sai ya mutu, babu kisasi. Sun ce inda ake yin kisasi shine sai an samu mai kisan da kai bi muhaddad ne, da abu mai kaifi, kamar takobi, kamar mashi, kamar kibiya, kamar wuka, kamar adda. To ita ce in mutum ya kisa da ita za a yi mai kisasi, za a ce an nafsu bin nafsu. Amma ka kashe mutum da wani abu mai nauyi, ka ɗauki buhu ka je ka ɗora masa, yayi ya kasa tashi har ya mutu, sai babu kisa, babu kisasi. Don ka'ida ba a yin kisa da buhu, ana yi kaga wannan. To a nan gurin ai ana rikici ne kan illar. Dan menene dalilin da yasa aka wajabta kisasi idan wane ya kashe wane da ganganci? Shin kisan ne ko kuma al'amadiyya, ganganci? Ganganci ne yasa? Idan mun ɗauka ganganci ita ce illa, to kaga yadda aka samu ganganci a wajen mai, a wajen takobi da wuka da adda da mashi, haka aka samu ganganci wajen mai buhun da ka dora masa ko dutse mai nauyi da ka dora masa har ya mutu. Huna amd wa huna kazalika amd. Za su ce maka a'a, ni a wuri na wannan ganganci din ba shine ya wajabta kisasi ba. Dai idan da ganganci ne ke wajabta kisasi, ai uba yana iya kashe ɗansa da ganganci kuma ba za a yi kisasi ba. Kuma ni da kai mun yadda da wannan. Idan da uba zai kashe ɗansa da ganganci, za a kama uban a kashe? Ba za a kama shi a kashe shi ba. Ashe ganganci ba shine illar ba. Illar shine ala din, istikhdamul ala allati taqtulu galiban, yin amfani da wata na'urar da dama a mafi rinjaye in an yi amfani da ita tana yin kisa. Ba wani wuri da ake yin kisa da buhu, tsawon buhun gero ko buhun dawa. Ba taɓa ɗaukar shi a tafi filin yaƙi mutum ya ɗauki buhu kawai aikinsa ya jefa abokin adawa don ya danne shi ya kasa motsi har ya mutu.
Suka ce al'adance ba a yi da wannan, amma kowa ya san abin da ake amfani da shi wajen kisa galiban shine mai wuka, takobi, adda, mashi. Sai to wannan ita ce illar, tunda babu illar a nan gurin, babu ita a nan gurin, saka ba kiyasi kenan. Ina fata an fahimta. To sai jumhur su ba su ansa su ce a'a, ai wannan amdu din shine asalin illa, amma abin da yasa ba a kashe uba yayin da ya kashe ɗansa da ganganci, wannan kuma akwai mane da ya hana. Saboda haka ko da an samu sharaɗi na ai hukunci, dole kuma sai an samu intifa'ul mane. Fa kaunuhu aban li hadha al-maqtul hadha aynuhu mani'un fi ijra al-qisas alayhi. Laula al-ubuwa al-mawjudatu bainahuma lawajaba alayhi al-qisas. Ba dan ubuwa ba da me da an kashe shi, amma yanzu ko shakka babu al'amdiyya ganganci din ita ce illa ta kisasi, amma kuma wujida mani'un min ijra al-qisas alayhi huwa kaunuhu aban lahu, fal ubuwatu mani'un min al-mawani fi ijra al-qisas. Shine abin da jumhur za su ce. To kaga a nan gurin su yan Hanafiya ba za su saki ba, tunda su ba su yadda amdiya ita ce illa ba. To kaga a nan gurin dole lokacin da zaka mayar da mutum zuwa ga menene ya zanto cewa wani asali ne anta ittafaqta ma huwa ala hadha al-asl. In ba haka ba shikenan za ku yi ta yin musu har zuwa tashin kiyama ba za ku yi ittifaki ba. To amma a nan gurin kamar yadda na faɗa, sai fa in ya kasance za ka yi kiyasi ne a babin munazara. Amma in za ka yi kiyasi kai ɗaya, ai dama kai kana yin kiyasi ne akan me? Akan asali da ka yadda cewa illar da ke cikin sa ta hukunci ita ce kaza. A nan baka tsaya sai ka nemi mutane wa ya saba maka waye bai saba maka ba. Kai nan gurin za ka yi fatawa ne a matsayin ka na mai fatawa. Saboda haka baka jiran sai ka nemi wa ya saba maka ko bai saba maka ba. Amma a babin munazara dole kar ka kawo, kar ka yi kiyasi kan wani asali da baka yi ittifaki ba tsakaninka da abokin magana. Don babin munazara na ce in ce yana buƙatar ku samu waɗansu ababe da za ku yi ittifaki a kansu. Ina fata an fahimta. Shi yasa duk lokacin da za ku yi munazara da kai da wani ɗan bida'a, to ya zanto cewa abin da zai muku alƙalanci kun yi ittifaki da shi. In ba haka ba za ku kare munazara ba har kiyama ta tashi. Misali ya zo za ku tattauna kan wata matsala, sai ka ce to kai da me da me dai dalili a wurinka a shari'a? Ya ce ni shari'a a wurina hankali, abin da hankali ya tabbatar shi ne, abin da hankali bai tabbatar ba ba shari'a ba ne ba. To kaga a nan gurin kai kuma shari'a a wurinka shine alkitabu was sunna. To kaga a nan gurin ba ku da wani asali da kuke komawa zuwa gare shi. Da duk lokacin da ka kafa hujja da Qur'ani da hadisi, shi kuma sai ya saba maka ya kafa hujja da me? Haka shi kuma duk lokacin da ya kafa hujja da hankali, ka kuma sai ka ƙoƙarin rushe hankalinsa ta hanyar Qur'ani da hadisi. Kaga ba zai yarda da kai ba, kai ma ba za ka yarda. Wannan sai zanto munazaran ku bata lokaci ne, ba ta da amfani. Ko kuma kai a asalin da ke wajenka ka yadda aka kafa hujja da Qur'ani, ka yadda aka kafa hujja da hadisi, amma in ya zama sahihi. Shi kuma a wurinsa jaza indahu al'amalu bil hadisi da'if, yana ganin hadisi da'ifi a wurinsa a iya kafa hujja da shi, domin shi a wurinsa al hadisi da'if aula min al qiyas, ya ma fi qiyasi muhimmanci. Dan akwai malaman da suka faɗa haka, sai ya fake da maganganun su ya ce shi da wannan zai kafa hujja. To kaga a nan da ya jawo wani abu ka ce mai hadisi sai ya kawo maka, sai ka ce da'ifi ne, shi kuma ce eh amma da'ifi ne ba mawdu'i ba ne ba, tunda da'ifi ne ana iya kafa hujja da hadisi da'ifi. To kaga a nan har kiyama ta tashi ba za ku sami ittifaki da juna ba. Ko ya zo yana kafa hujja da mafarki, kai ko baka yadda aka kafa hujja da mafarki ba, shi kuma auren sa mafarki ɗin nan aslun min usulul shari'i, kaga ba bai da za ku samu abin nan da sauransu. To in kaga ka yadda da mutum a nan ku yi munakasha, to sai dai in ka gamsu da iliminka da bincikenka, ta yadda in an koma kan hankalin ma za ka iya kure shi ta hanyar hankalin. Akwai wanda Allah ke ba su baiwa irin ta wannan, sun iya munazara, za su iya abin da ake kira at-taslimul jadali. Na yadda ba zan kafa hujja da Qur'ani ba, na yadda ba zan kafa hujja da hadisi ba, dan kareta ta da su ba, ba dan ba su cancanta ba, sun fi komai cancanta, amma na sassauto in bi ka kafa hujja da hankalin, kawo hankalinka in kawo nawa. To wannan wanda ya yadda da ilimin sa yana iya haka, irin yadda Ibn Taymiyyah ya rinka yawa yan bid'a musallamat a wajen su da su yake munakashin su. Musallamat a wurin su abin da sun sallama shine hujja a wurin su, sai kafa hujja da shi kuma ya kure su akan bid'a su. To sai bayan yayi wannan sai ce kaga musu da kasawar dalilin ka, to ni wannan ba shine hujjata ba, sai kuma ya ci gaba da kawo masa, yayi ta ruwan ayoyi da hadisai, yayi ta ruwan ayoyi da hadisai, hada da wancan kaga Wannan shine. To wannan kuma mutum ba zai wannan ba gaskiya sai in ya yarda da kyakkyawar fahimtar da yawa mas'alar da suka yi saɓani akan ta shi da abokin maganarsa. Domin gamsuwarka da wannan mas'alar ko karatun da kai mata mai tsari da kyakkyawar fahimta shine zai baka dama kai munazara akan ta. Kasancewar zan iya munazara akan mas'ala kaza ba shi ke nuna kuma zan iya akan mas'ala kaza ba. Da haka lokacin da za ku yi munazara da ɗan bid'a, ka yi iyakacin ƙoƙarin ka ka tantance mas'alolin da su za ku tattauna. Dan kar a je ana cikin, idan mutum ya fi ka iya munazara, kuna cikin munazara kan wata mas'ala sai ya cire ka sai ya shiga wata. Idan ya fahimci a cikin waccan din baya da ta cewa. Yanzu kaga da dama daga cikin yan uwa sun yi ta damuwa, su yi ta rubuto takarda wajen karatu cewa an kiya ba yan bid'a ansa dangane da abin da suke ta yadawa, an ce iyayen annabi kaza, an ce iyayen annabi kaza. Da gangan suka ɗauko wannan matsalar. Inda yanzu suna da wannan kaset ɗin da aka faɗi wannan maganar da suke cewa an faɗa game da iyayen manzon Allah, da sun sa a rediyo Kano. Billahi lazi za su biya kuɗi ko nawa ne dan za ta taimake su. Kowa abin da ke cewa a bakin su yaji. Kuma kowane malami ya ce mana da kasa, idan an je sai ya ce an karɓa aro zai dawo da shi. Dan ban san adadin yara matasa waɗanda suke mabiya ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya da suka zo gidana ba, ko su yi waya zo su ce dan Allah wannan magana na ce abin da nake so ku je ku ce malamin ya kawo kasa ɗin. Da sun je ko dai su ki dawowa ko su dawo su ce ai ya ce kasa ɗin ya bata ko kuma ya bayar da aro ba dawo da shi ba. Ce to ƙarya yake muku kenan. To kaga a nan gurin da gangan suna so su cire mu daga wata mas'ala ta cewa ɗariƙar kanta bid'a ce ba addini ba ce ba, a koma kan matsayin mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun samu natija ta ƙarshe a nan gurin baya nuna ɗariƙa ta halatta. Idan mun samu natija ta ƙarshe a nan gurin baya nuna ɗariƙa ta zama wajibi. Wannan daban kuma ɗariƙa daban. Kaga a nan gurin sai ka tsaya rigima akan ɗariƙar, ba wai dan kana jin tsoron ku shiga waccan matsalar ko baka da makamin shiga wannan faɗan ba, amma kai ba shine fagen da kake son a yi kokowar ba. Da haka sai ka tsaya kai ta jaddada wannan abin, ko bayan an kwana biyu sun manta, sun manta, sun yi kamar sun manta, sun rikitar da mutane, sai ka sake dawo da wannan matsalar. Ka samu wani shehi ka soke shi, ka samu wani wali ka soke shi, ka ce an sa kare shi. To amma wallahi in kai yadda suka cire ka daga kanta sun gama, sai a shiga can wani babi na rigima daban, wani babi za a shiga na rigima daban. To a nan gurin dole duk matsalar da za ka yi munazara da mutum ka tantance ta kai da kanka, sannan ku kafa hujja da abin da duk kun yarda dalili ne kai da shi. In ya yarda da naka kitabu da sunna, sunna din ta zama sahiha, a wannan ba zai kai labari ba inda ya dan bid'a ne. Dama da wuya dan bid'a yayi ittifaki da kai akan dalili duka, ba zai yiwu ba, zai maka wahala. Kila yayi ittifaki da kai min haisul jumla la min haisul tafsil, ya ce eh na yarda da Qur'ani, eh na yarda da hadisi, amma da hadisi, amma nan jumlatan ne la min haisul tafsil. Idan an zo haƙiƙanin istidlal bil Qur'ani zaka ba zai iya yi ba, dan dole tafsirin da zai koma tafsirul ishari zai koma na sufa'i, ba zai koma tafsiri a sunni a salafi ba. Kai kuma shine hujjarka, tafsirin sahaba, tafsirin tabi'ai, shi ba zai koma shi ba, zai koma zahiri da batini, zahiri da batini. Shikenan kaga a nan gurin ba Qur'ani yake kafa hujja da shi ba. To haka irin yan qur'aniyun da za su zo, kaga za su zo ku yi ta rikici da su, amma ba za su ce maka dama ba su yarda da kai akan asali ba. Asali da suka yarda da shi shine Qur'ani, ba su yarda da hadisi ba. To kaga a nan gurin ko dai ka sallama hujjojinka duk gaba ɗaya za su zama na Qur'ani. Wannan in ka gamsu da fahimtar ka game da matsalar, sai ka ce to na yi muku alƙawari ba zan kawo hadisi ko ɗaya ba akan wannan muƙabalar, za mu tattauna ne hujjar ku Qur'ani, hujjar ta nema Qur'ani. Wannan in ka fahimci matsalar zaka iya gama da su akan wannan. Haka idan ka zo kan yan shi'a, to kaga su kuma yan shi'a za su yi taqiya su ce sun yarda da Qur'ani, amma ƙarya suke ba su yarda da shi ba, taqiya ce za su yi. To amma kai sai tujrihim ala zahir, sai ka ɗauke su akan zahiri cewa eh an yarda da shi din. To amma kuma ko shakka babu a nan wurin in ka san makamar su da dama sai ka ga ka ci nasarar abin din su. To kuma amfanin yin munazara, ko da shi abokin munazarar ka bai gamsu ba, ya zanto cewa wato masu saurare za su iya samun abin nan da sauransu. Sai ya ce kuma min shartul illa an tattari da fi ma'lulatiha fala tantaqidu lafzan Wala ma'ana. Yace yana daga cikin sharadin illa an tattare da fi ma'lulatiha, a same ta a cikin dukan abin da aka ce eh ita ce illa din. Ma'ana idan na ce illa a cikin asali ita ce kaza, to lallai illan nan a ga an same ta cikakke ta a cikin me, a cikin far'i, to shine ittaratul illa kenan. Amma idza wujidat fil asli wa lam tujad fil far'i, ko wujidat fil far'i wa lam tujad fil asli, fala qiyas kenan. Dole an takuna muttarida, yani mawjudatun fil asli wa mawjuda fil far', fala tantaqid, ka samu tanaqudi lafzan ta fuskar lafazi wala ma'anan ko ta fuskar ma'ana. Wa min shart al-hukm, yana daga cikin sharadin hukunci da zan ce illar ta haifar haramci ko halacci, an yakuna mithlu al-illati fi an-nafi wal ithbat, idan to yadda aka sami illa din to a sami hukunci, ko kuma yadda aka rasa illa to kuma a rasa mai hukunci fi nafi wal ithbat, dole ne. Amma idan ya kasance wato ba a samu hukunci ba a cikin asali, to dan me zan ɗauko shi in sa a cikin far'i? Ko an same shi a cikin asali babu shi a cikin far'i, dan me zan ilhakin sa da shi? Sai ya ce wal illatu hiya al jalibatu lil hukmi, ita illa kullun ita take jawo hukunci. Wal hukmu huwa al majlubu lil illa, shi kuma hukunci kullun illa ce take, wato abun jawowa ne shi ta fuskar illa. Wannan dai wata ka'ida ce da suke cewa al hukmu yaduru ma al illati wujudan wa nafyan. Illa to hukunci na nan, idan an rasa illa to hukunci kuma baya nan. Me suke nufi da wannan zance? Yanzu misali, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta mutum biyu su yi gane su ƙyale ɗaya. Mu uku muna zaune, sai in cewa malam Masama ya haƙuri, za mu gana da wannan, mu koma gefe guda muna zance. Allah ya haramta wannan. To menene illar da ke cikin haramta wannan? Saboda damuwar da zai ji ba daɗi. To shikenan. To sai muka zo ba mu koma gefe guda mun yi munajati ba, sai muka tsaya ne da malam Sani muna cewa ai Masama baya da kirki, ai kaza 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 yayi kaza, kuma ba da nufin nasiha ba, kawai da nufin dai mu cutar da shi, a gabansa muke yi. To hakan ya halatta ko bai halatta ba? To amma nasi ya hana mu wancan, amma wannan ba nasi a kai, sai mu ce an yi kiyasan sa me da wancan, dan an sami illa a cikin me, illar da ke cikin hana munajati shine me? Tahzinuhu, wato fusata shi, sa shi ji ba daɗi. To irin wannan illar kama hiya mawjudatun hunalika mawjudatun kazalika huna. To kaga abin da ya jawo haramci a can gurin shine cutarsuwa ko fusata shi. To haka kuma a nan ma ai akwai fusatawa. To kaga illar ita ce dai fusatawa, don haka tunda akwai illa akwai hukunci. Hukunci shine haramci. Yadda illa ta haramta a can, haka kuma ta haramta na nan gurin. Shine dole inda duk aka sami illa hukunci na nan. In kuma aka rasa illa fa, kamar yanzu wani idan muka kowa muka yi munajati, abin da yasa yake cutuwa bai san me muke cewa ba, kila ya shafe shi kila bai shafe shi ba, da haka sai ya ji haushi. To sai muka zo ko muna cutar da shi din a gaban sa, kaga amin babu aula. To amma sai ya zanto cewa ba mu koma can mun yi munajati ba, a gaban sa muka tsaya, amma maganar da muke maganar wani abu muke na daban wanda bata shafe shi ba. Zai ji haushi? Ba zai ji haushi ba. To tunda ba zai ji haushi ba, sai mu ce wannan tattaunawa da muka yi tunda mu shigo da shi ciki ba, ta zama haramun? Ba ta zama haramun ba. Rashin shigo da shi ba ta nuna ya zama mai haramun. Dan abin da muke yi bai shafe ya cutu ba, tunda bai shafe ya cutu ba, dan me kuma sai a ce kawai rashin shigo da shi ciki ya haifar da haramci? Don idan wani ya ce mana haka sai mu ce ah, to me hujjar ka? Baya da nassi. Ya ce a ni zan yi kiyasan sa akan munajati. A can wajen munajati an haramta munajati saboda mu shigo da shi ciki ba, saboda haka ko da a gaban shi ne in muka yi ba mu shigo da shi ciki ba, shi ma ya zama haramun. Sai mu ce a'a, illa a cikin munajati cutuwa da yake, dan bai san ba da shi kuke ko ba da shi ba. Saboda haka da kuka zo nan kuna tattaunawa akan abin da ya shafi shi, nan ma zai cutu, da haka sai zama haramun.
Amma idan kuna tattauna da abin da bai shafe shi ba zai cutu, kaga ba za mu ce. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai shi kullun illa tana tafiya tare da hukunci. Idan an sami illa hukunci na nan, idan ba a sami illa ba hukunci baya nan. Malam ya haƙuri ka zauna a nan gurin ko? Yawwa. Yawwa, to zauna nan. Idan an sami illa hukunci na nan, idan ba a sami illa ba hukunci baya nan. Ina fata an fahimta. Yanzu misali, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu dama, ya ba mu rahusa cikin watan Ramadan idan mun yi tafiya mu ajiye azumi, sannan idan mun yi tafiya mu yi kasaru. Ko da yake hukuncin kasaru daban da hukuncin azumi, mu ɗauki hukuncin azumi tukuna, kar mu shigo kasaru dan kar mu shiga wani rudanin da yawa. Mu ɗauki hukuncin ajiye azumi yayin da muka yi tafiya. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To tafiyan nan matuƙar ta ansa sunan tafiya, ya halatta mu ajiye azumi a cikin ta. To menene illa ko manatul hukum na halatta mana ajiye azumi idan mun yi tafiya? Eh, almashaqqa. Kaga wannan faɗin cewa almashaqqa shi da yawa daga cikin ɗalibai ilimi suke faɗa, kuma kuskure ne. Domin idan ka ce mashaqqa ita ce illa na ajiye azumi, daga nan idan zan tafi Lagos a jirgin sama akwai mashaqqa? Da haka ba zan ajiye azumi ba. In na ajiye kuma na yi haramu, dan babu mashakka. Daga nan gurin zan tafi Ɗanbatta a mota, ga AC ga komai, za a je azumi? Dan babu mashakka. A cikin mota nake tafiya, motar kuma da AC, da haka ba zafi. Daga nan gurin zan tafi Kaduna a mota mai AC, kaga duk babu wani mashakka a ciki. Amma daga nan gurin zan tafi Ɗanbatta, zan tafi Kazaure, zan tafi Gumel a ƙasa, akan jaki, akan alfadari, a keke, kaga akwai mashakka. Da haka sai in wannan ne zan ajiye azumi, in ba wannan ba ne ba zan ajiye azumi ba. To kaga a nan gurin kaga ɗaukar wannan cewa ita ce mashakka, a mashakka ita ce manatul hukum, to kaga a nan gurin wato kuskure ne. To kaga a nan gurin menene illar da ta sa aka ce in ajiye azumi? As-safar. Kawai as-safar. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, bai ce ba aw ala safarin asabathu mashaqqatun fihi, kawai ala safarin, sawa'un kana safaru fi at-ta'ira, kana safaru fi as-sayyara ذات المكيفات، كان السفر على جمل، كان السفر على فرس، كان السفر مشيا على الأقدام. Kowane irin nau'i na safar in dai na yi to zan yi mai, zan ajiye azumi, an halatta min ajiye azumi. Da haka manatul hukum a nan gurin shine mai as-safar, shine illatul hukum. To kaga hadhihi illa mawjuda fi kulli makan, fi kulli safar. Idan jawazu al-iftar mawjud fi kulli safar. Amma idan har na ɗauka ne a fahimta ta illa ta jawazul iftar ita ce mai al-mashaqqa, fa idan duk wanda ya tafiya bai samu mashaqqa ba, ba shi halatta ya ajiye azumi. To kaga wannan yana da kyau mu lura da wannan illatul hukum ɗin nan manatul hukum. To mutum kuma zai iya samun mashaqqa a gida bai tafiya ba, to kaga a nan gurin ya zai eh?
Hadisin Muslim da ke cikin Bukhari da ana tafiya sai galabai ta cikin azumi, kuma Allah ya zo me ya faru da shi, ake ai azumi ne ya ɗauka shi ne wahal da shi a haka. Sai fara cewa laisa min
Amma ka manta da cewa sahabbai sukan yi tafiya, waɗansu suna azumi, waɗansu kuma sun aje, kuma manzo Allah bai aibata kowa ba. An yi wata tafiyar ma gaba ɗaya a cikin tafiyar mutum uku suke azumi, da manzon Allah da Abdullahi bin Rawaha da wani kuma shi ma na cikin Bukhari.
Wala abin kalla a ciki cewa illan abu da aka yi masa magana, aka kawo magana kamata a yi azumi ba ya ce ba daidai ba ne a yi azumi a cikin tafiya ba, saboda wahalar da aka shi mutum ya shi ta sa shi mutum ya shiga yana tare da.
Ka ɗauka kai fa wahala ka ce, wacan kuma wani shay'un ne za'idun alal mashaqqa. Don hunaka mashaqqa adiyya, hunaka mashaqqa shadida za'ida. Wannan ko a gida baka yi tafiya ba, idan wata mashaqqa ta zo za'ida, Alal qadr al mu'tad, mashaqqar da ta wuce ta al'ada, zaka sha azumi ko ba zaka sha ba? Shikenan. Wata mashakka ce za'ida, amma an taɓa yin azumin da babu mashakka a cikin sa a duniya. Amma hunaka mashakka adiyya, hunaka mashakka za'ida, mashakka mu'tada alal qadr al mu'tad, wahala irin wadda dama haka aka saba ji, wannan ba ta halatta maka sha azumi. Idan haka ne ko a gida mutum ba zai azumi ba kenan, ko ya dan ji kishirwa kawai sai sha. Akwai lokacin da aka tashi daga azumi a gida tun ƙarfe 8 ka fara jin kishirwa, amma kuma zaka iya jurewa ka kai azumin ka. Amma akwai mashakka adiya wadda kwata kwata ba za ka iya jira nan da awa ɗaya ba. In ko mutum ya jira zai iya mutuwa ko ya suma. Shi wancan mutumin ba suma ya rinka yi ba, kaga ai mashakka ce gaira adiya. To wannan ka shiga ne cikin babin la tulqu bi aydikum ila tahluka. Shi yasa manzo Allah ce laysa min albirri siyamu fi safar. To kaga ai laysa ala umumi. Idan ka ɗauki shawa ala umumi ka mazhabin Ibn Hazm, shi yana ganin kwata kwata duk wanda ma ya yadda yayi azumi a halin tafiya baya da azumi. Kaga wannan wata fauda ce ko shakka babu, domin ga manzo Allah ya yi tafiya ya yi azumi shi da Abdullahi bin Rawaha. Kuma kawai abin da yake ɗauka shine wannan hadisin laysa min albirri siyamu fi safar, kawai haka ya ɗauke shi ala umumi. Wannan akwai fauda ko shakka babu. Ina fata an fahimta. To ina ga lokaci ya tafi da dan yawa ko insha Allah ta'ala lokaci na gaba sai mu dora. Wannan ababai duk sama-sama ne suke ciki a cikin wannan littafi, kamar yadda na faɗa insha Allah wannan zai zama mana mabuɗi na waɗansu littattafan da za mu karanta nan gaba. Sannan a yau dama kafin in rufe ina so in faɗi wani abu. Tambaya ce da kai a ciki? To.
Ina tambaya ne dangane da wannan gana da ake. Ita idan za a gana a gaban to amma ya zama su abu mai sirri ne ba ka so in ji za ku iya bari kenan lalle ba za ku gana ɗan ba.
A da sharaɗin ka nemi izininsa ko ka haƙura sai ya tafi, dan zai cutu. Ko da abu na sirri ne ba ka sanya abin nan da sauransu, ka yi wayan da ko dai ya tafi ko ka ja wancan ɗin ku tafi, kamar kun tafi wani wuri ne da raka ka, sai ku gana a can. Amma kuma idan ba shi kaɗai ba ne, mutane da yawa, Malam Muhammad Sani ina son mu gana nan cikin masallaci, kun ga a nan gurin ai kuna da yawa, nan ban shiga cikin haramci ba, amma mu uku kaɗai daga ne sai Malam Sani sai Masama, to ba shi halatta su biyu su ce za su yi gane su bar na zaune kuma su je su gama su dawo mu zauna. Dan me yasa aka ɓoye mu? Wannan shine abin da ake kallo. Amma in mutane suna da yawa, kaga in ka bar shi shi ma yana da wanda za su yi magana. In ya ce ya kuka wade kuka je kuka yi da na ce kai kadai na nan gurin duk wannan mun yi da su, kuma da muka sani ko kun yi da mu, kun ce ga su sun ware gefe ɗaya, kaga nan gurin akwai bambanci kenan. Wato abin da nake so in ce a nan gurin shine, wa alaikum salam, ci gaba.
Dan uwa, uwa ko kai ya mutu amma bai yi auren da aka ya haifa dan ya rinka masa wasu abu. To sai nake ganin ni bari na rinka masa wasu ayyuka da fatan Allah ya karɓa ya kai masa. Idan ne kiyasi a kan haka, kiyasin zai ci nasara ko bai ci ba?
A ba zai karɓu ba, da ke matsala ce khilafiyya. Sannan irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sukan bambance tsakanin ibada maliya da ibada badaniya. Suna ganin cewa idan ibada maliya ce a iya wa mutum ko da bayan ya mutu. Akwai malaman da suka saba musu kan wannan, amma dai nan dai ne a fahimta ta kiyasi ba zai shiga ciki ba. Don idan kiyasi zai shiga ciki, me amfanin ware waɗancan su kaɗai? In qata amaluhu illa min salas. Kuma aka yi amfani da aqwa uslub na qasr, shine a kore abu sannan a istisna'i. Wannan almustasna din da aka kawo bayan da za a yi wani abu ya shigo cikin sa, tunda sai da aka kore korewa gaba ɗaya sannan aka tabbatar da uku. Ya sha bamban da kawai a ambaci uku min haisul isbat, amma min haisul nafi wal isbat to ya nuna cewa aqwa anwa'ul qasr kenan, ko da a cikin balaga aqwa anwa'il qasr a cikin balaga kenan, annafi al isbat ba'da an-nafi. Shi yasa kalmar shahada ta zo la ilaha illallah, Ga in qata amaluhu illa min salas. Yadda kace la ilaha illallah, to kuma zai iya yi wa fulan wa fulan wa fulan ma'tufun ala Allah fi ithbat al-ilahiyyati lahu. Wa alaikum salam. Akan ware hadisi ne, ba aya ce ta Qur'ani ba, hadisi ne ya nuna cewa idan kuna tare kar guda biyu su ware duna salis. Hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To ai na faɗa nan wurin, in kun nemi izinin sa, waɗansu malamai sun ce in kun nemi izinin sa babu komai, amma dai mafi kyau kar ma a nemi izinin sa, sai dai ku zaɓi wani lokaci na daban ku haɗu, mafi kyau kenan. Dan mutane yanzu sun kai matsayin da sa iya warewa su nemi izinin naka kuma su yi da kai. Addu'a ana iya wa mamaci, wannan saboda nassoshi da dama da suka tabbatar da ita, ba kiyasi aka yi a can ba, ba akan du'a waladin salihin aka yi kiyasin addu'a ba. An samu hukuncinta ne mustaqil, tunda ko da sallah da ake wa mamaci ai addu'a ce. Idza sallaitum ala mayyit fa akhlisu lahu du'a. Ina ga sai mu dakata haka. Abin da nake so in ce a nan gurin shine, kusan yanzu mafi yawancin lokaci ina Ɗorayi, Gadon Kai nakan zo ne limaman, to don sai in lokuta ka takaitattu. Ma'ana ko da jiya da yau duk daga Ɗorayi na taso kafin in zo nan mai karatu. To na yi tunanin in mayar da karatun masallacin Ɗorayi, to kuma sai nake ganin ban san yadda mahalarta karatun za su sami, waɗansu zai musu daɗi idan su 'yan Ɗorayi ne kuma za su fi son haka. Waɗansu kuma za su ga cewa ya yi musu nisa sama da yadda ake yanzu. To ba na son in ce mu yi ƙuri'a tunda ba dimokuraɗiyya ake ba, sai dai nan zuru ilal maslaha, za mu kalli maslaha ce. Ita ko maslaha, ku kuna da maslahar ku, ni ina da maslahata, ko ba haka ba? Ni in maslahata za a duba, ko shakka babu ni zan fi so a mayar da shi Ɗorayi. Kawai zan fito ne daga gida in zo, ba sai na shigo mota na zo na koma ba. Zai fi mun sauƙi, zai fi mun abin nan in maslahata za.